وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين.
Allah ya ce ga wanda ya zama kuma wato ba zai iya yin wannan azumin watan Ramadanan nan 29 ba ko kuma 30, ba zai iya yin azumin ba, ko tana shayar da jinjiri, ko tana da ciki, ciki ya yi girma, ta kusan aihuwa, likitoci kuma gynecology sun gaya mata cewa, wato waɗanda suke kula da hidiman ciki sun gaya mata cewa cikin nan in tana barin shi da yunwa zai iya samun wani matsala, kuma ita ma za ta iya samun matsala a rayuwarta. Don haka ta ci alele, ta ci 'yar wake, ta ci 'yar tsululu, babu komai. To wannan babu laifi, sai ta ci kuma sai ta ciyar. Ma'ana ciyarwar shine sai ta auna mudu. Akwai mudun nabi, akwai kuma sa'i. To mudun nabi wato shine guda huɗu, sa'i shine guda ɗaya, babban mudu. Sai ta ciyar kuma na ta ɗauka ta ba da sadaka. Ina fata an gane. In ta yi haka nan ita ma kamar ta yi azumi ne. Ko kuma a'a, tana shayar da jinjiri, jinjirin nan ba inda in aka ce ta yi azumi jinjirin nan zai galabaita, don haka ba za ta iya yin azumi ba. Wannan an yafe mata wannan azumi, ita ma sai ta ciyar da wannan abin ciyarwa, ta ciyar kawai, babu laifi. Wannan shari'a haka waɗansu malamai suka ce. Wasu kuma suka ce in za ta iya zaurarawa zuwa wani lokaci, a wanda ta zama ba za ta iya ciyarwa.
وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين.
Wanda ta zama kuma wato ba za ta iya yin azumin watan Ramadana ba, wato ba za ta iya abun nan yin rama azumin bayan waɗansu watanni ba ko waɗansu lokuta ba, to abun da za ta yi wannan mata, to ta ciyar da miskini. Allah ya ce to ta ciyar, wato ta ciyar
وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين.
Shine miskini. Miskini wanda ya zama bai da abincin da zai ci sai ya fita ya nema, wannan shine ake kira miskini. Ina fata an gane. Wanda ya zama kuma bai da abinci wanda ya aje, fakiri ne, yana da abinci amma ya aje abincin nan ba zai kai shi wata ba yana ci, shi ma wannan za a kira shi fakiri. Ina fata an gane. Amma miskini shine sai ya fita kullum ya nema, kullum sai ya yi awo, idan bai yi awo ba zai kwana da yunwa, ko kuma ya ci abinci a maciya inda ake haɗuwa a ci abinci. To wannan in babu, to shine wannan aka ce ya ɗauki abincin nan ya ciyar, ya ba da sadaka ga wanda ya kasance miskini, a bama miskini, ko na mace ko namiji, wannan duka miskini ne.
فمن تطوع خيرا فهو خير له.
To wanda ya azumi kuma wato taɗawa khairan, wato shine ya fi alkhairi. Wato Allah yana son masu yin azumi wanda ya kame bakinsa, wato ya ƙi ci ya ƙi sha, kuma ya kiyaye waɗansu dokoki. Ba wannan kawai ba ne shine azumi. Waɗansu sun ɗauka azumi mutum kar ya kwanta da iyalinsa, kuma ya bar cin shan ruwa, ya bar shan kunu, ya bar cin abinci, shine azumi ya ɗauka. A'a, azumi idan mutum bai daina shaidan zur ba, bai daina ƙarya ba, bai daina gulma ba, bai daina manyan wato abubuwan ƙanana waɗannan abubuwa, abubuwan batsa ba, ko ta zauna a cikin mata ga azumi kuma ana hiran batsa ba, idan bata daina ba, ko ta yi azumi, idan ta je gwajin Allah ranar lahira kawai ta yi dako ne, in ji manzon Allah. Kishi ne kawai ta yi dako da yunwa, amma ba ita ba lada. Ina fata an gane. Sannan duk wani aiki da kika yi a gidan duniya, daga ɗaya za a baki lada 700. Amma azumi Allah ya ce ni adda kyautan, babu wanda ya san adadin abin da za a dumbula miki, abin da za a baki kyauta idan kin yi azumi. Don haka mata da mu maza mu kiyaye bakunanmu a azumi. Ba ci da sha ba ne kawai, kuma ba daina wato abun nan da iyalai ba ne, zaman wato kwanciya da iyali ba ne shine azumi. A'a, wannan barin wa man lam yada'ul qawla zur, wanda bai bar kiran ƙarya da shaidan zur ba, da maganganu da tarkacen maganganu wanda ya zama ba ka iya yin shi a cikin mutanen kirki ba. Duk maganan da ba za ka iya yi a cikin mutanen kirki ba ya zama azur. Magana na ƙarya ba za ka iya yi a cikin mutanen kirki a nuna ka kai maƙaryaci ba ne, ya zama zur. Kun gane? Da shaidan zur wanda baka ji baka gani ba, a yi sigina, a yi haɗa baki a ce kaza, ki amsa, ki amsa. To duka in baka daina wannan ba da Ramadana, dakon ishin ruwa kake yi, wato dakon ishi da dakon yunwa kake yi, ba azumi.